Wallahi barin garin nan, na rantsa da Allah yana bar garin.
A abokina, ina zuwa?
Eh? A'a ba. Ya za a yi in dinga zama a garin nan? Ni wannan harkar content ɗin da wani comedy comedy suwaye waye harkar ƙaryar nan ni ta ishe ni. Na ɗauko jakata yanzu gidan garin nan zan bari yanzu.
Yanzu harkar content ɗin da kai shekara da shekaru kana yi ne zaka daina?
Eh, ni gaskiya na haƙura.
Ka yi haƙuri abokina, in Allah da wahala ta ƙare. Akwai wani challenge da aka bada na Basani da Jamilu ɗan masu kuɗi ya sa. Bari ka saurari su challenge ɗin ka ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu ɗan masu kuɗi. Sannan bugu da ƙari, daga na ɗaya zuwa na biyar za mu ba ku kyautar mashina, daga kuma na biyar zuwa na 10 za mu ba su kyautar ₦200,000. Daga na 10 zuwa na 20 za su samu kyautan ₦100,000.
Shikenan.
So maza ma suna iya yin amfani da sa ɗin, mata suna yin amfani da shi saboda murya ne na maza da mata.
Na ji wannan abun.
Sannan kar ku manta, wannan waƙar za ku samo ta a YouTube channel ɗina wanda
Ko baka ci ba ma ka ma ci. Saboda challenge ɗin da in dai ka fito kai, wallahi ba za ka yi shi a banza ba. Kana ji na?
Da Allah.
Na rantse da Allah. Ko ka koma gida ka ajiye jakarka, ka je ka ɗauko mana kayan aiki, ko mu je mu fita mu fara content.
Aiwa, ka kawo shawara mai kyau.
Mu je kawai, ni zan maraka ka.
Na gode.